Jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. A yau za mu ainihin kalli ababe da suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma na arewacin Najeriya, irin laifukan da muke ma Allah Subhanahu wata'ala kuma muke ma 'yan uwanmu, wato al'umma 'yan uwanmu, wanda yake an ce laifi tsakaninka da Allah yana yafewa in ya ga dama saboda rahamarsa, amma laifi kuma tsakaninka da ainihin ɗan uwanka, to sai ɗan uwanka ya yafe maka, sannan kuma Allah shi ma cikin rahamarsa zai iya yafe maka. Ana ta kashe al'umma a wannan arewacin Najeriya babu adadi. Iyaka sai dai mu ji iya abin da kuma muka iya ji a kafafen yaɗa labarai da ainihin makamantansu. Har yanzu kuma an kasa gano bakin zaren. Akwai ababe da yake ya kamata a ce shugaba in ya cika shugaba ne ya zama ya kiyaye ma al'ummarsa. Abubuwa ne guda shida, amma mafi mahimmanci daga ciki da nake so mu tattauna yanzu a kai shine akwai rayuwa. Haƙƙin shugaba ne ya kare rayuwar ainihin al'ummarsu, sannan kuma ya kare ainihin hankalinsu, sannan kuma ya kare musu ainihin dukiyarsu. To wannan abubuwa bari mu tambayi kanmu, shin shugabannin muke da su a wannan ƙasa ta Najeriya guda uku nan daga cikin guda shida sun kare mana? Ku duba irin jinane da ake kashewa a Katsina, jihar Katsina kenan, ga Zamfara, ga kuma ainihin Kaduna. Abin ya yi yawa, amma har yanzu an kasa gano bakin zaren. Bari mu yi bibiyan waɗansu daga cikin bayanai da waɗanda aka kama su da laifuka suke ambatawa. Ƙila za mu iya hararo waɗansu abubuwa wanda yake muku na bature yake cewa they are common, wato suna da kamanceceniya da junansu, idan da mai kallo zai yi nazari ya fuskanci waɗansu abubuwa. Bari mu zaƙulo waɗansu masu laifi da aka kama, inda ainihin jami'an tsaro suke ta musu tambayoyi dangane da irin abubuwan da suka yi na laifuka. Bari ku ji irin abin da za su ce.
Malam, me kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kidnapping kai?
Eh.
To bayan an saci wannan matan, nawa ne aka biya kuɗin fansa?
Dubu miliyan 10.
Miliyan 10 ne?
Eh.
Miliyan 10 aka biya kafin da kuka sake su?
Eh.
Ko kun kashe su?
A'a, ba kashe su ba.
An sake su?
Eh, ba mu taɓa kashewa ba.
Ta. To bayan an biya miliyan 10 ɗin nan, nawa ne ya aka, nawa kuka raba? Kai nawa aka baka?
Ni dai an bani 200,000.
Laifin kidnapping da koren shanu.
Za ka yi mana bayanin adadin mutanen da kuka yi kidnapping da shanu da kuma kuka kora da kuma yadda kuka yi da su?
Eh, zan ma lissafi.
To muna sauraron ka.
Akwai Abdul wanda yake hanyar Gauro. Mun sace shi, an ba mu kuɗi 200,000.
To bayan wannan yanzu, za ka yi muna bayanin wa'anda kuke amfani da su suna operation, suna kidnapping hanyar Maraban Jos da Kangimi da Saminaka?
Eh, hanyar Maraban Jos wannan ɓangaren su Lawal, ɓangaren su Lawal ne da shi da Awwalu. Na yi ladama.
Ka yi magana ka
Na yi ladama gare ku, na yi ladama ga Allah. Kuma wannan abu Allah sa shi ne na farko, shi ne na ƙarshe.
Da 20.
Daga ina hake?
Daga Rigachikun, ƙaramar hukumar Kwara-Kwara.
Laifin me kai aka kama ka?
Laihin kidnapping da korar shanu. Mun yi kidnapping hanyar Abuja, an kawo miliyan 20 Daba Oro. An kawo miliyan 20 aka raba, Dogo Sabis ya ɗauki miliyan 2, Oro miliyan 3. Ƙanin shi miliyan 2. Ni abun da suka ɗauka suka ba naira 20,000.
Kana iya gaya mini adadin mutanen da kuka yi kidnapping a Rigacikun unguwar Mamadi?
Eh, zan iya faɗi ma.
To mutum nawa kuka ɗauka a wurin, a unguwar Mamadi mutum nawa kuka ɗauka?
A unguwar Mamadi babban mutum ne guda ɗaya muka ɗauka. Hai in karanta mana kwara-kwara.
Nawa aka baku a unguwar Mamadi da kuka ɗauki wannan mutumin a unguwar Mamadi?
Miliyan 2.
Naira miliyan 2?
Naira miliyan 2 aka bamu.
To ya kuka yi da shi bayan an baku naira miliyan 2?
Aka sake shi ya dawo.
To a Kirama kuma wasu da wa da wa kuka ɗauka a Kirama? Yi muna lissafi.
Muna amfani da AK. Muna amfani da mai sitanda. Muna amfani da mai wuƙa. Muna amfani da duna. Muna amfani da shingil.
Sunan makaman da kuke amfani da su kenan?
Eh. Allah dama da nai ina neman alhurma a wajen Allah, a wajen ka oga, a yafe man, ba zan ƙara ba.
Me kai aka kama ka?
Informer and kidnappers.
Informer na kidnappers?
Eh, ba zan sake ba.
Ba za ka sake ba?
Mm.
Ba za ka sake mi ba?
Ba zan sake informer ba.
To.
Ba zan sake ba.
To yanzu Nawa aka baku?
Biyu. Miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
Sannan mutum na wuri na biyun da kuka kidnapping ina ne kuma?
In na manta sunan mai gidan, shi ma miliyan 10 aka ba mu.
Ok, ka manta sunan mai gidan, an bayar da miliyan 10?
Eh, ina nadama, ina neman ahuwa.
Kanka sama kai magana.
Ina neman ahuwa. Ina neman ahuwa. A taimaka man. A nemi iyaye da kakanni. Na daina.
Ma zan sa ne zan rantse da Qur'ani, in na ƙara taɓa wani gyaɗar wani ko a bayan idon ku, Qur'ani na yarda.
Eh to, amma in baka taba ba, in ka koma Rijana, ai yara za su ce tun da ka tuba za su kashe ka.
Wannan
Kuma kai ne babba a da, yanzu kuma za ka zama yaro su.
Ba komi, ni don in zama yaro a ƙasa ban damu ba wannan. Ko sana'an magi ne zan yi, in dai ina samun gidana yanda za
Kuɗaɗen da kuke karɓa, don Allah ina kuke binne su?
Wallahi summa tallahi, yanzu in na ce ma ina da ₦50 wanda na binne a daji, idan ban ƙarya na yi ma ba, Allah ya tsine man. Gashi wannan miliyan na muka karɓa, 100,000 kawai ya samu.
Wa?
Gashi nan Musa. Miliyan kusan 3 muka ansa.
Miliyan 5 ne.
Miliyan 5, 100,000 kawai ya samu cikin kuɗin nan.
Shi wanda aka kidnapping ɗin shi, shi ma ɗan Maraba ne, shi ne wanda aka samu 900,000 a hannun shi. Akwai Sani wanda aka kidnapping ɗin shi a Maraba, shi ne wanda aka samu ₦450,000 a hannun shi. Su ne wanda aka kidnapping ɗin suka kawo kuɗi. Duka kowanne dai abin da na samu a ciki, kowanne an bani 30,000 30. Gaskiya na yi nadama, kuma bana so wani ɗan uwana ma, wani mutum ma bana so ya shiga irin wannan harkan, saboda wannan harka harka ne ba harka bane, harka ne wanda zaka halakar da kanka, halakar da al'umma kawai.
Kun ji irin bayanan da suka fito daga bakinsu, kuma da wannan ɗin wayansu al'umma suke zargi irin wayannan mutanen da muka gani yanzu, ba mamaki gobe ka gansu a titi kuma suna yawo, ko kuma ka gansu a cikin jama'a kuma suna yawo, har suna tinƙaho cewa za mu ƙara gobe ma in an kama mu za mu fito. To abin tambaya a nan shine, wani irin ƙasa ne muke da shi? Wani irin kuma shugabanni ne muke da su? Ran ainihin talaka bai zama komi a gare su ba. Da wannan muke kira ga al'umma mu tashi mu koma ga Allah, mu yi ta neman Allah gafara, ma'ana istighfari, ya yafe mana. Ba mamaki mun taɓo Allah ne, kuma Allah kuma yanzu ya bar mu da halayenmu. To amma idan muka gyara, in Allah ya so yarda, muna kyauta zato cikin rahmar Ubangiji Allah zai yafe mana kuma ya sa komai ya zama tarihi. Da wannan nake cewa ni ɗin nan na san irin abin da nake na laifi ga Allah subhanahu wataala, ina roƙon Allah ya yafe mu. Kai ma ka san irin abin da kake yi ma Allah na zunubi, to muna roƙon Allah gaba ɗaya Allah ya yafe mana. Allah ka ji tausayin mu, ka yafe mana. Muna kuma godiya ga masu kallon Salinga TV, suna subscribing kuma suna sharing, suna commenting. Salisu mu nake cewa a kasance tare da mu wani lokaci.